Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 35. Mun tsaya daidai inda. Washe gari da wuri ta sake dawowa gidan namu tare da Hashim da Momi Samira, kamar yadda na ji Hashim ya kira ta. Bayan sun gama tattaunawa suka shirya suka fice har da Amir wai za su je kasuwa. Dr. Bashir kuwa yana can ya saka a aje musu hall ɗin, sannan ya yi musu odar duk abin da suka rubuta masa na buƙatar kayayyakin amfani. Tunda Momi ta farfaɗo take sambatu kala-kala marasa kan gado. Duk wanda yake lallashinta ta ƙi ma ta kwantar da hankalinta, ballantana a nema mata mafita. Sannan duk abin da ya cakuɗe musu domin shi ma Daddy dai duk ya shiga gashi tamkar wani marar lafiya. Babu abin da take tunawa da jin hankalinta ya tashi irin auren, gashi ya matso saura kwanaki amma babu wata mafita. Sai dai kuma Uncle Ismail ya ce ta kwantar da hankalinta ta ba shi kwana 2, akwai abin da yake planning akai. Hakan ya sa suka dakata da duk wani shirye-shirye suka zauna jiran Uncle Ismail. Gidan duk ya yi wani iri tamkar gidan mutuwa. Su Aisha suna nan dai sun zuba wa sarautar Allah ido. Idan auren ya faru fine, idan ma bai faru ba sai su tattara su koma wurin mijinta ta huta da ganin wannan baƙin ciki. Yau ma Momi tana nan ta yi zaune tana ta rusa uban kuka. Ta ji ƙugin motoci suna ta shigowa gidan. Wani irin ƙu ta ci sai dai hanjin cikinta suka koka domin ta san cewa tabbas waɗannan su Amir ne. Dama sun ce za su zo. To amma Uncle Ismail ya ce zai san yadda zai yi ya hana musu zuwa, amma ta yaya suka yi nasarar ƙarasowa gidan kenan? Hankalinta a tashe ta shiga ƙwala kiran Daddy, bai ji ba, ba ji ba gani tana kiransa ta shiga uku, shikenan asirinta ya tono. A tare suka shigo har da Uncle Ismail da rage sallama a bakinsa. Miƙewa ta yi lokaci ɗaya ita da Daddy suna rarraba ido suna wani irin masu yaƙi amma ba don suna cikin jin daɗi ba. Bayan sun gaisar da Amir ɗin ya ce, na zo ganin Binafan ne. Na ga kamar abin ba zai yi wani iri a ce ana ta zancen biki amma ni da ita ba mu tattauna ba. Ka gane ko Amir? Daddy dama ana shirya mata ne, tana can gidan gyaran jiki, sai ana gobe auren za a dawo da ita. Kallon Amir ɗin Uncle Ismail ya ce, Amir, magana ta gaskiya ita ce Binafa an aurar da ita. Dama kamar yadda na yi maka bayani tun da cewa marainiya ce kuma so suke su aurar maka da ita saboda cutarwa, to amma sai gashi Allah ya sa mahaifiyarta ta samu wani ya ta aura mata. Wata irin tsawa Daddy ya ɗauka masa cike da maɗaukakin mamaki ya ce, Ismail, Ismail kana cikin hayyacinka kuwa? Girgiza kai Ismail ya ce, da hankalina Alhaji Mudansir, adalci ne nake nema da maslaha. Daman bayan an nemi Hassana an rasa na ba ku shawarar cewa ku aura masa Binafa. To wani abin da ba ku sani ba shine ni nan da kaina na je har gidan Alhaji Mansur Anka na yi masa duk wani bayani sirrinku da ƙudurinku da kuma cutar da marainiyar da kuke niyyar yi kamar yadda kuka ci amanar uwarta. Shine na roƙo su akan su haƙura su jingina burinsu da son auren 'yan biyu su aura masa Binafa da ita Husainat domin duk mutanen kirki ne. Sannan sai da na yi alƙawarin riƙe ta komai zai faru na ce kada ya yarda ya sake ta. To ga shi kana naka Allah yana nashi ikon. Binafa da mahaifiyarta sun fice daga tarkonku. Wani irin gigitaccen mari Momi ta sauke masa cike da wani irin sabon shock ɗin da ya fi kowane ta ce, Ismail, ni za ka ci wa amana? Ni yayarka uwa ɗaya uba ɗaya za ka ci amana? Wani irin malalacin murmushi ya saki, sannan ya girgiza kai yana wani kallon ta sheƙe ya ce, duk wani maci amana Hajiya Zulaiha ai a bayan ku yake. Mata daga muguwar mijinta kuka zalunce ta, kuka haye kan dukiyarsu kuka zauna a kai. Ismail, me yayi zafi haka da har ka shirya mana wannan cin amana? Because ni Hajiya Mulaifa ta fiye min ke a cikin kayana tana samun gwalagwalai na kai aka bani a cikin kayanta na samu gwalagwalai na kai aka bani miliyan 11 wanda da su ne na fara zuwa Lagos ina ɗauko kaya har yau inda na zama shahararren dukiya ta ninku ke fa ko ƙololuwar kyautar da ke Ƙololuwar kyautata da ke shegiyar 50,000 ce. Kin ga ko irin wannan gatan da Hajiya Mulaifa ta yi mini, me zai sa na cutar da ita? Ni sai daga baya ne ma na gane cewa ban ga laifinta da ta yi muku ba. Ku ne azzaluman. Saboda haka ni insha Allahu dama na ƙudurta a raina zan mayar mata da kuɗinta, sannan na roƙi gafararta, kuma ko yanzu ba zan sake ba. Zan ci gaba da neman ta insha Allahu. Sannan abu na gaba da ya kamata ku sani shine Hassana ba guduwa ta yi ba kamar yadda kuka ɗauka. Nan garin ta zo inda muke muka aurar da ita ga Salman ɗin da take so yake son ta. Wani irin juyawa kanta ya shiga yi har bata san lokacin da ta yi tangal-tangal ta faɗa cikin gini ba, tsabar tsananin shock ɗin da ya shige ta. Ammar da ke tsaye tun ɗazun shi da ɗan uwansa ne ya kalli Husaina da ke ta rusa kuka ya ce, "Ki yi haƙuri Husaina, na yi buri da son kasancewa inuwa ɗaya da ke, to amma kuma halayyar iyayenki ta saka dole na janye ko ba na so. Mun ɗauka cewa only dukiyan ne kawai suke kwaɗayi, wanda duk mun ji mun gani a haka. To amma irin abin da suka iya aikatawa ga family ɗin Dr. Fadla suka jini ɗaya, ba na tunanin mu ma idan muka samu wata dama a kanmu ba za su ɗaga mana ƙafa ba. Mun bar ku lafiya cikin amincin Ubangiji." Daga haka ya ja hannun Ammar suka fice, yayin da ran suke ta yi musu ba daɗi saboda mamaki. Dama tun da Uncle Ismail ya sanar musu halin da ake ciki, iyayensu suka tattara suka koma Abuja. Su ma yanzu ba da jimawa ba su tattara su koma. Idan da rabo su yi aure wata rana za su yi. Wani irin gigitaccen ihu Momi ta buga tare da shan kwalar Uncle Ismail ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai Ismail, Allah ya tsine maka albarka ya haɗa ka da bala'i da masifa." Wayar shi ya ciro daga aljifinsa na gefe yana ta wata irin dariya kamar ba shi ne ta ciwa kala ba tana zagi ba. Kira ya yi tare da saka wayar a hands free. Jin haka ya sa Momi ta sake shi tare da kunna ta ji kuma meye abin da yake shiryawa. Cike da sabon mamaki ta ji muryar Hassana tana faɗin, "Hello Uncle." Murmushi ya ce, "Dr. Hassana, ya gida, ina mai gida?" "Lafiya lau alhamdulillah, Salman ya fita yana wurin aiki, ya su Momi?" Fiskewar Momi ta yi cike da baƙin ciki a zafe ta ce, "Suna gidan ubanki, suna gidan ubanki na ce Hassana." Da haka kuma sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Ya Hassana, cin amanar da zaki min kenan. Bayan na gama wahala da ke, ci, sha, sutura da ilimi, amma abin da zaki saka min da shi kenan." Murmushi Hassana ta yi ta ce, "Momi, ban ci amana ba, ba cin amana ba ce wannan. Don Allah ki yi min aikin gafara, ina roƙo da ke da Daddy, don Allah ku yafe min. Na auri wanda nake so, ina zaune lafiya. Sannan ina muku albishir da cewa a duk sanda kuka shirya karɓa ta da ni da mijina za mu taho gare ku." Wallahi kada ki kuskura, kuma kada ki je ga ki gwada, kuma ki je ga ki ga wanda kika zaɓa. Allah ya tsine maki albarka. Da ƙarfi Uncle Ismail ya fisge wayar tare da kashewa ya kalle ta ya ce, "Babu abun da tsinuwarki za ta yi mata Hajiya Zulaiha, domin bata aikata miki komai ba. Kuma kar ki ɗauka cewa wai daga ita sai ita muka ƙulla wannan, a'a, da ni da Alhaji Baba da su Hajiya Imran duk tare muka haɗu muka yi ƙudurin nan. Wannan kuma ya rage naki." Kai kuma, ya faɗa yana nuna Daddy ya ce, "Wallahi ka ji tsoron Allah tun wuri ka canza takunka tun lokaci bai ƙure maka ba. Ni dai Allah ya sani na tuba da duk abin da na aikata kuma ba zan sake ba." Tura shi Daddy ta shiga yi da ƙarfi tana faɗin, "Fice mana daga gida ɗan iskan azzalumi, kuma daga yau babu ni babu kai." Ƙwace hannun Momi Aisha ta yi daga cikin Ismail cike da karyewar zuciya ta ce, "Ki daina cewa enough. Ki daina Momi, enough. Shin wai har yaushe ne za ki daina tsinewa 'ya'yanki da daina ɓatawa da su da daina ɓatawa da masu faɗa miki gaskiya? Ammi ta riƙe miki 'ya'yanki cike da soyayya da gata, amma haka kika juya mata baya, kika ci amanarta saboda kawai ta faɗa miki gaskiya na cewa zan ɗauke ta, daga nan kika ce kin tsine mini. Kika yi ta jifa na da mugayen alkaba'i, kika raba ni da dangina. Hafiz ma akan kuskure ɗaya wanda shi ma ɗin duk laifinku ne, amma haka kika Amma haka kika juya masa baya ba kya ko kallon inda yake. Hassana ma saboda kawai ta zaɓi mijin da take so ita ma ki ce ta je kin tsine mata. Uncle Ismail ma haka. Shin Mommy, a haka kike so Allah ya cika miki burinki bayan duk kin bi kin kauce hanya? Anya ke uwa ce kuwa? Daddy ya furta sunan shi a hankali tana mai ci gaba da zubar da hawaye ta ce, Abbi ya kula da kai tamkar wani uba da ɗansa, amma saboda kwaɗayi abin duniya wanda na san cewa ko rantsuwa na yi ba zan kaffara ba, da a ce ka bi hanyar lalama da duk abin da ka nema a wurin Ammi za ta baka. Shin ka san cewa a lokuta da dama idan ka nemi abu ita ce wacce take turo maka da kuɗin kafin ma Abba ya gama wankewa? Bai taɓa yin wani abu ba ba tare da ya shawarce ta ba a kanka. Wallahi tallahi kamar yadda na taɓa faɗa maka a baya Daddy, idan har ka bari Allah ya ɗauki ranka kana cikin dukiyar marayu, wallahi kana cikin bala'i da masifa. Domin Allah da kansa ya yi alƙawarin ƙona duk wanda ya ci dukiyar maraya tare da azabtar da shi tare da azaba mai raɗaɗi tun a nan duniya. Ya ce duk wanda ya ci dukiyar marayu wuta ce a cikinsa. Durƙushewa ta yi a kan ƙafafuwanta tare da harɗe hannayenta cikin magiya ta ce, don Allah iyayena, ina roƙonku da ku canza, ku canza tun lokaci bai ƙure muku ba. Daga haka ta miƙe ta shiga kai tsaye ta tattara kayanta ta fito riƙe da hannun Baffa. Kallonta Daddy ya yi ciki a sanyaye ya ce, haba Aisha, me yasa za ki tafi tun yanzu? Ki bari mu koma Abuja mana, sannan sai a shirya miki daga baya ki wuce London ɗin. Wani irin sabon ƙululun baƙin ciki ne ta ji ya taso mata ya danne mata ƙahon zuciya. Wato ma ba maganar neman Ammi yake ba, maganar komawa Abuja yake. Allah ya kyauta. Aisha idonta a ƙasa ta girgiza kanta ta ce, a'a Daddy, zan koma yanzu insha Allah zan dawo ba da jimawa ba. Allah ya kai ku lafiya ya tsare hanya. Fitowa ta tarar da Uncle Ismail da maganar matar shi Anty Suhaila. Kallonta yayi ya ce, Aisha, ina za ki haka? Cike da jin wasu sabbin hawaye ta girgiza kanta ta ce, Uncle Ismail, tafiya zan yi. Wallahi idan na ci gaba da zama zuciyata bugawa za ta yi. To na ji, amma ki bari zuwa gobe. Uncle Ismail, ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ƙara kwana a gidan nan ba. Sokoto zan tafi, idan na kwana biyu na wuce. Kallon Suhaila ya ce, Suhaila, ki shirya ki wuce gida, zan je na kai ta Sokoto na dawo. Idan na dawo sai mu tattara mu koma gidanmu domin na san Hajiya Zulaiha bata bar mu mu ci gaba da zama gidan nan ba. Daga haka ya janyo motarsa ya buɗe ta ya shiga da kayan suka kama hanya. Duniya sabuwa ta dawo wurin Dr. Bashir ya zuba min ɗinkuna na manyan kaya na alfarma. Komai na shirya shi cike da tsari da burgewa. Ashe akwai dangi masu haɗin kai da nuna soyayya tsakanin su da Allah. Gaskiya mun ga ƙauna wurin dangi Dr. Bashir, mun gode kuma mun ji daɗi har cikin ranmu. Kamar yadda aka tsara ranar Talata haka aka yi shahali a kamu. Asaralle a kamu. An ƙawata hall an kuma tara mutane kamar mun yi shekara da sanin mutane, wadda duk Hajiya Asma'u ne suka gayyace su. A jiya kuma Laraba aka yi walima da ji da gani a wani kalar hall na daban wanda yau ne muka wayi gari wacce ta kasance ranar wurin biki. Lallai sai yanzu na tabbatar na kuma fahimci abin da Dr. Bashir yake nufi da ya ce ya kamata ni ma in ji cewa ni ɗin amarya ce, wadda a cikin kwanakin nan na fahimci hakan. Wani irin abu ne nake ji na musamman a gidan namu ana ta na musamman a cikin raina, especially ranar yau da aka taru a gidan namu ana ta hidima. An yi min lalle wanda ya ƙawata ya yi lub-lub a fatar jikina yayin da kyau na musamman aka yi min wanda gyaran jiki sai ya ƙara fitowa da ni shar-shar kamar ka sace ka gudu. Ina zaune bayan na gama wanka tare da wasu mata guda biyu da Momi Samira ta kawo da Bakiha ana shirya mini Ammita. Shigowa da wayar Abu ce Abu ta ce mini wai ga Anty Labiba tana son magana da ni. Wata irin dokawa ƙirjina yayi wanda ban san dalili ba. A daddare na kai wayar sautin kunnena da ke ɗauke da siririyar sallama a bakina. Sautin murmushin da na ji daga can ɓangaren tana faɗin, amarya 'yar shagali. Ina Anty Labiba? Lafiya lau amarya. Ya niyya?
Abin da na ce kenan tare da ƙara saukar da idona ina wasa da hannuna. Muryar Hairi na ji ta warce wayar tana faɗin, "Allah sarki amaryar yaya Muhanna, muna hanya gobe insha Allahu. Awa kaɗan ne suka rage mana gobe ta yi. Allah ya sa albarka, ga Anty Naje ita ma. Hello amarya, kin ji daɗin ki kin ji. Ki ji daɗin ki kin ji. Allah ya tsare mana ke ya kare ki daga dukkan sharri, ga ƙanwarki Ziza tana gaishe da ke." Har suka gama surutun su komai ban ce masu ba, wanda daga ƙarshe dai suka gaji suka yanke wayar dan kansu. Mun gama wayar sai ga Momi Samira ta shigo da fara'arta ta ce, "Binafa, kin gani yau sai yanzu ko? Wallahi baƙuwa na yi tun jiya ƙanin mijina ta zo. To yau idan ta so in fito Allah bai nufa ba sai yanzu, kuma ban iya fitowa in baro ta, gashi ta kafe wai ba za ta zo ba sai dan na janyo ta da ƙarfi." Janyewar da ta yi da nufin ta zauna ne kwatsam idanuna suka sauka a kan Anty Aisha. Cike da jin wani irin faɗuwar gaba ta kalle ni ta ce, na ce, "Anty Aisha." Ita ma a mamakance ta kalle ni ta ce, murya da fuskar ta kamar na Binafa. Wani irin kukan kura na yi tare da buga tsalle na danne mata wuya, a ruɗe na ce, "Anty Aisha, oyoyo Anty Aisha." Breaking hug ɗina ta yi, ina mai yi mata wani irin kallo mai cike da kewa na ce, "Anty Aisha, dama ashe za ki zo bikina." Hannu ta saka tare da sake ƙanƙame ni jikina ta fashe da wani irin kukan al'ajabi da mamaki tana faɗin, "Allah mai iko da buwaya, Binafa ke ce yau? Allah ya haɗa ni da ke ba zato ba tsammani. Wallahi ko kaɗan ban kawo a raina wai cewa zan ganki a nan kusa ba. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah." Hannu ta janyo da sauri muka fice, ban tsaya ko ina ba sai tsakiyar ɗakin Ammi, inda na tarar da ita tare da Mama Asma'u da maman su Fakiha. Wani irin freezing ta shiga ganin Anty Aisha a lokacin da bata yi tsammanin ba. Jikin Anty Aisha na ɓari ta zo da gudu ta runguma Ammi tare da fashewa da sabon kuka tana faɗin, "Please forgive me, forgive me Ammi. Na yi iya yina in ga cewa na tsamar da ke daga cikin halin da kike ciki amma fail." Wani irin ture ta Ammi ta da ƙarfi tana faɗin, "Wane ne ya kawo ku inda nake? Na samu farin ciki da kwanciyar hankali, meye abin da ya sake dawo da ku cikin rayuwarmu? Wane ne ya ce miki ya kawo, wane ne na ce miki ya kawo ki nan?" Ta ƙarasa magana cikin ƙaraji da wani irin sabon tashin hankali. Faɗuwa ta yi kan gwiwowinta ta kalli Ammi tana jinjina kanta ta ce, "Allah ne, Allah shi ne wanda ya kawo ni gare ki Ammi. Ban san zan haɗu da ke ba, wallahi tallahi ban san zan haɗu da ke ba." Momi Samira da ke tsaye jiki a sanye ta ce, "Anty Mulaifa, ki haƙuri, duk da cewa ban san abin da yake tsakaninku ba. Ni ce nan na zo tare da ita, amma wallahi tallahi ba mu yi wata magana da ta dangance ku ba. Asali ma ba ta yi niyyar zuwa ba, ni ce nan na tursasa mata, ita ɗin matar Ahlan ce, ƙanin mijina. Jiya ta iso daga Gusau inda ta kwana 2, za ta koma London. Na yi na yi ta zo mu tafi ta ce min na je kawai, ba ta da buƙatar zuwa ko'ina. Ba ta niyya ba ko kaɗan, ni ce na tilasta mata na ce mata yau ake wani wurin bikin ɗiyar yayana, saboda haka ta zo, kin ji dalilin zuwan ta nan." Jinjina kai Ammi ta ce, "To na ji," amma duk da haka ta tashi ta fice. Ƙafarta Aisha ta kama tana wani irin kuka ta ce, "Ki gafarce ni Ammi, ki tuna fa ke ce kika faɗa min cewa ke ɗin mahaifiyata ce. Wallahi tallahi babu ni a cikin duk abin da ya faru. Ƙarshe da na dage akan lalle sai na ɗauke ki, furucin tsinuwa ta yi mini tare da cewa idan ban yi nisa da su ba ko lahira ba ta fatan da burin haɗa fuskarta da ni. Yanzu ma da na zo bikin su Husi amma hakan bai yiwu ba akan wani dalili da ya taso marar daɗi. Hakan ya sa na baro su cikin baƙin ciki zan koma London. Babu wata rana da za ta zo ta wuce ba tare da na tuna da ku ba Ammi. A ina kuke, me kuke ci, wace rayuwa kuke yi? Waɗannan su ne tambayoyin da na kasa daina yi wa kaina har ila yau da kike tsaye a gabana." A hankali ta saka hannayenta ta ɗago kafaɗarta ta rungume ta a hankali tana hawaye, sannan daga ƙarshe ta janye tana faɗin, "Mahaƙurci mawadaci Aisha. Allah ya musanya min da mafificin alheri. Na sake wani auren, na auri yayan Samira. Binafa kuma ita na aurar da ita, gobe za a kai ta ɗakin mijinta.
Jinjina kanta ta yi cike da farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin hakan, Allah ya sanya alheri da albarka. Tun da na karanta wasiƙarki da kika kai wa Daddy, tun ranar nake cikin farin ciki. Allah ya nufa da ni za a kai Binifa ɗakin mijinta. Allah sarki rayuwa."
To masu saurare, ku yi haƙuri, a nan zan dasa aya, sai mun haɗu da ku a kaso na gaba. Sai an jima. Bye.